Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Rundunar sojin saman Najeriya ta samu nasarar tarwatsa wasu sansanonin 'yan ta'adda a jihar Naija. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta ƙara lokacin kammala kwaso alhazan Najeriya daga ƙasar Saudiyya. Jagoran jam'iyyar NNPP a Kano, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya buɗe sabon ofishin jam'iyyar a birnin tarayya Abuja. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta kama wasu mutane huɗu da aikata sata a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a, 2 ga watan Almuharram, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Jami'an sojin saman Najeriya sun samu nasarar tarwatsa sansanonin 'yan ta'adda a jihar Naija a wasu hare-hare da suka kai musu ta sama a jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran rundunar Air, wato Kwamandora Ihim Ijodime, ya fitar a yau Juma'a. Ya ce jami'an sun kai hare-haren ne a ranakun Laraba da Alhamis ƙarƙashin wani shiri da ake kira da Fansar Yamma da ke aikin kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Sanarwar ta ƙara da cewa bayan samun bayanan sirri akan 'yan ta'addan a lokacin da suke satar shanu tare da yin wasu ayyuka a yankunan wato Kakihun da Kumbashi, suka ɗauki mataki a kai. A yayin harin, 'yan ta'adda da dama ne suka rasa rayukansu tare da lalata kayayyakin da suke amfani da su. Sai dai a harin da jami'an sojin suka kai na da nufin ramuwar gayya ga harin da 'yan ta'adda suka kai wa jami'an sojin a jihar Naija. Jagoran jam'iyyar NNPP a Kano kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ƙaddamar da sabon ofishin jam'iyyar ta NNPP a birnin tarayya Abuja. Hadimin Kwankwaso kan yaɗa labarai, Saifullahi Hassan, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta ce Kwankwaso ya ƙaddamar da sabon ofishin jam'iyyar ne a yau Juma'a a unguwar Wuse 6 a birnin tarayya Abuja. Sanarwar ta ƙara da cewa buɗe sabon ofishin na daga cikin himmar jam'iyyar na ƙoƙarin ƙara janyo 'ya'yanta a jiki domin ganin an dama da su a harkokin jam'iyyar. Manyan jagororin jam'iyyar da shugaban jam'iyyar na ƙasa Ahmad Ajuju da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ne suka halarci gurin buɗe sabon ofishin. Majalisar Dokokin Jihar Taraba ta musanta raɗe-raɗin cewa tana shirin tsige mataimakin gwamnan jihar, Alhaji Aminu Alƙali. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar, Honorable Nelson Lai, ne ya musanta zargin a lokacin da yake ganawa da manema labarai a garin Jalingo a jiya Alhamis. Nelson ya ce ko kaɗan majalisar ba ta da wani shiri ko yunƙurin da take yi na tsige mataimakin gwamnan. Mataimakin gwamnan dai a halin yanzu na karɓar magani a wani asibiti da ke birnin tarayya Abuja. Sai dai majalisar ta ce Alƙali zai dawo bakin aiki ne bayan samun ɗauki daga wato bayan samun sauƙi daga rashin lafiyar da yake yi. Majalisar ta yi kira ga mutane da su yi watsi da raɗe-raɗin da ake yaɗawa na shirin tsige mataimakin gwamnan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da Twitter, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil.
Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta ƙara wa'adin kammala kwaso alhazan Najeriya daga ƙasa mai tsarki. Mai magana da yawun hukumar, Fatima Sanda Usara, ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa ta fitar a jiya Alhamis. Sanarwar ta ce hukumar ba za ta iya kammala jigilar dawo da alhazan gida Najeriya ba kamar yadda ta tsara tun da fari. A baya dai hukumar ta ce za ta kammala kwaso alhazan Najeriya daga ƙasa mai tsarki ne a ranar 28 ga watan Yuni da muke ciki. Inda ta ce hakan ya samo asali ne sakamakon yawaitar jiragen sama na sassan duniya da ake samu a ƙasar ta Saudiyya. Sai dai hukumar ta ce aikin kwaso alhazan zai kai har zuwa ranar 2 ga watan Yuni mai kamawa, matuƙar babu wani tsaiko da aka samu. Hukumar ta buƙaci alhazan da ba a kai ga kammala kwaso su ba da su ƙara haƙuri bisa tsaikon da aka samu wajen dawo da su gida. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta kama wasu mutane huɗu da ake zargi da addabar garin Bajoga da ke cikin ƙaramar hukumar Funakaye a jihar da yi musu sata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Buhari Abdullahi, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wato ya tabbatar da nasarar ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. Kakakin ya ce waɗanda ake zargi sun kai wa wani matashi mazaunin unguwar matasa a Bajoga mai suna Muhammad Ahmad hari da adduna tare da kwashe masa kayayyaki. Buhari ya ce a binciken da suka gudanar, jami'an sun kuma ƙwato wani babur da kuɗinsa ya kai naira miliyan 1.6 tare da kuɗin da ya kai naira 100,000 wato 74,150 da wayoyi uku da kuɗinsu ya kai naira 336,000 sai wato da kuma wuƙaƙe. Kakakin ya ƙara da cewa waɗanda ake zargi sun farwa matashin ne da misalin ƙarfe 1 na daren jiya Alhamis, inda suka yi barazanar hallaka shi matuƙar ya gaza biya musu buƙatar da suke nema a gurin shi. Sanarwar ta ce masu aikata laifin sun haɗa da Auwalu Muhammad da ake yi masa laƙabi da Yalo, sai Manu Muhammad shi ma da ake yi masa laƙabi da Baffa Taji daga unguwar Bajoga, sai Ubaida Sani daga unguwar Fantami, Hussaini Muhammad shi kuma daga unguwar Madaki duk a jihar. Buhari ya ce bayan kammala bincike za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu domin yi musu hukunci. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani dagaci mai suna Abdullahi Ibrahim mai shekaru 56 a wani hari da suka kai ƙauyen Kanaka da ke cikin ƙaramar hukumar Ganjuwa ta jihar Bauchi. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a jiya Alhamis. Majiyar daga yankin sun ce maharan sun je garin ne da misalin ƙarfe 1 na dare Laraba, inda suka zagaye gidan dagacin, daga bisani kuma suka shiga suka sace shi. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce bayan garkuwa da mai garin, jami'an tsaro na 'yan sanda da mafarauta sun kutsa kai cikin daji domin ganin sun kuɓutar da shi.
Rundunar ta ce za ta ci gaba da gudanar da bincike har sai an kai ga gano dagacin da kuma kuɓutar da shi daga hannun 'yan maharan. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.